Umar Hashim, ina jin ka.
To shin wannan matsalar gaskiya ne daga sama?
Matsalar daga sama ne, kuma kai za ka gyara ta.
Ina cewa Umar Hashim zai girbi abin da ya shuka. Ashe ni ne zan girbi nawa.
Dama kai za ka girba tunda ka ƙi gaskiya.
Na kasa gane yaushe na faɗa cikin wannan ramin.
Ko ba ranar da za ka gane ba ranar. Ka biyo maki duk wannan bai hana Umar Hashim ya zo nan gurin.
Zan tura ki Indiya saboda suna da ƙwararrun likitoci.
A bar ni a nan kawai tunda ba wata gagarumar matsala ba ce a gare ni.
A'a, sai fa an je, tunda kika ce sai an je, sai an je, tunda kika ce baki da lafiya.
Hakan likitan ya faɗa.
A'a, ke dai kika faɗa, ai shi bai faɗa ba. Hajiya Nafisa, ita kai kamata ka harba, ita ta maka laifi. Umar Hashim.
Kai haƙuri. Allah ya baka haƙuri.
Ba komai, ya wuce.
Ai ku kuka tara su, ko ba ku kuka tara su ba? Eh, ba ku kuka tara su ba ne kenan.
Kai daɗe, mutane ne suka zo suka taru a bakin ofis suna so su tada hargitsi.
Ranki ya daɗe, sannu.
Fita waje.
Hajiya Sara, ya masa magana tun da ki yana jin maganar ki.
Jibrin.
Na?
Je ka waje.
Hajiya Nafisa, ki tashi, ga mutum lallai ya tafiya ta. Yau Umar Hashim, ka yi masa wa'azi.
Sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ƙara taki ɗaya na filin da ba nasa ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ranar lahira sai an nannaɗo wannan ƙasar tun daga ƙasan bakwai an naɗe masa kansa.
Yauwa, kaga jikinsa ya sanyi da kan masa wa'azi.